Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube. Mun gode.
Littafin Kogon Annoba na biyu, wanda Mansur Usman Sufi ya rubuta. Sai da zan karanta muku shi Najib Ishaq Sale nake cewa masu sauraro, salamu alaikum. Idan kuna biye da mu kuma kuna tare da mu, mun karanta muku littafin Kogon Annoba na ɗaya. Yanzu mu shiga cikin littafi na biyu kenan ba tare da ɓata lokaci ba. Kogon Annoba littafi na biyu. Kamar yadda Boka Zilwal ya faɗa, haka al'amarin ya kasance. Wato tun da duku-dukun safiya Sarki Siyamul Amsar da su Yarima suka yi shiri. Bayan sun rabu da mahaifiyarsu suna masu zubar da hawayen rabuwa da juna. Suka ɗauki hanyar tafiya tare da dakaru masu yi musu rakiya mutum 2,000. Tafiyar sa'a uku suka yi suka iso wani daji mai tattare da kayan ni'ima nau'i-nau'i daban-daban, ƙoramai na gudana a cikinsa. A tsakiyar dajin akwai wani ɗan madaidaicin gida. Shi dai wannan gida an gina shi ne da zallar duwatsun wuta masu ƙwarin gaske. Da isowarsu kuwa bakin ƙofar gidan, sai Sarki Siyamul Amsar ya sauka daga kan dokinsa ya je ya ƙwanƙwasa ƙofar gidan, wadda ta kasance mai tsananin tsawo da kaurin gaske. Sai da ya ƙwanƙwasa sau uku ba tare da ya ji motsin alamun za a buɗe ta ba. Ko da ganin haka, sai su Yarima da Boka Zilwal suka sako daga kan dawakansu suka tako har zuwa ƙofar gidan suna masu yin cirko-cirko domin su ga an buɗe ƙofar. Tsawon daƙiƙa 200 shiru ba a ji sautin buɗe ƙofar ba, al'amarin da ya yi matuƙar dugunzuma hankalin Sarki Siyamul Amsar kenan. Ya dubi Boka Zilwal ya ce, "Ya sarkin bokaye, shin yanzu menene abun yi?" Har Boka Zilwal ya buɗi baki da nufin ya ce wani abu, sai kawai aka hango wani kyakkyawan saurayi mai cikar kamala da annurin fuska ya tunkaro ƙofar gidan. Kallo ɗaya za ka yi wa saurayin ka fahimci ya kasance gwarzon mayaƙi mai ƙarfi na Allah ya isa. Saurayin yana sanye da kayan fata, riga da wando. Takalmin da ke ƙafarsa an yi shi ne da fatar damisa. A kafaɗarsa yana ɗauke da wata ƙatuwar zakanya. Ko da isowarsa zuwa inda su Sarki Siyamul Amsar ke tsaye, sai ya bi su da kallo cike da mamaki ba tare da ya ce da ɗayansu uffan ba. Ya sa hannu ɗaya ya tura ƙofar gidan ta buɗe, ya kunna kai zuwa ciki. Yayin da Sarki Siyamul Amsar da tawagarsa suka yi arba da ƙatuwar zakanyar da ke ɗauke a kafaɗar saurayin, kuma suka ga yadda ya buɗe ƙofar wannan gida da hannu ɗaya, wadda sai ƙatti majiya ƙarfi mutum 20 sun taru sannan za su iya buɗe ƙofar, sai suka shiga da tsananin mamaki domin ba su taɓa ganin ko jin jarumin da ya wannan jarumtaka ba. Suna nan a tsaye a ƙofar gidan sai suka ga saurayin ya fito daga cikin gidan, ya tako da ƙafafunsa har zuwa inda suke. Ya dube su cikin nutsuwa ya ce, "Aminci ya tabbata a gare ku, ya ku waɗannan baƙi, shin menene ke tafe da ku zuwa gare ni?" Ko da jin wannan tambaya sai Sarki Siyamul Amsar ya yi gyaran murya ya ce, "Ya kai jarumi Huzaifal bini Masnur, kai sani cewa ba komai ba ne ke tafe da mu. Ka yi sani cewa ba komai ne ke tafe da ni zuwa gare ka ba face wata muhimmiyar buƙata. Buƙatar kuwa ita ce ina so ka yi mana jagora zuwa gidan Boka Jabarul Sihir domin nemo wa waɗannan 'ya'yan nawa maganin da zai warkar da su Lalurar da ke damunsu ta rashin jin magana, kuma har su mayar da abin da suka ɗauko wa waɗansu tsuntsaye. Ina so ka faɗi dukkan abin da kake buƙata da ya danganci dukiya da mulki, ni kuwa zan baka shi. Jin wannan jawabi daga bakin Sarki Siyamul Amsar, sai jarumi Huzaifal ya yi shiru yana mai sunkui da kansa ƙas, ya shiga dogon nazari. Daga can sai ya ɗago kai ya dubi Yarima Nazmar, Gimbiya Hulaisa, sannan ya dubi Sarki Siyamul Amsar ya ce, "Ya kai wannan sarki mai daraja, ka yi sani cewa fiye da shekaru 10 Ubangiji na ya bayyana mini cewa za ka zo gare ni da wata buƙata. Na amince zan yi maka wannan aiki, amma sai dai bisa sharaɗi guda ɗaya jal, wanda sai ka amince da shi zan yi wannan gagarumar tafiya." Da jin haka sai Sarki Siyamul Amsar ya ce, "Faɗi sharaɗinka ya jarumin ƙware." Huzaifal ya yi gyaran murya a karo na biyu sannan ya ce, "Sharaɗina shine bayan na samu nasarar ɗebo maka ruwan ma'ul diya'u wanda shine zai warkar da su Yarima, za ka yarda ka yi imani da Ubangiji kai da jama'arka baki ɗaya. Idan ka ɗaukar min wannan alkawari, shi kenan, ka biya ni dukkan aikina ba tare da ka ba ni dinari ɗaya ko wani yanki na masarautarka ba." Jin wannan batu sai Sarki Siyamul Amsar ya yi shiru. Duk tattaunawar da ake yi tsakanin jarumi Huzaifal da Sarki Siyamul Amsar, Boka Zilwal da su Yarima suna sauraro. Ko da Boka Zilwal ya ji sharaɗin da jarumi Huzaifal ya gindaya wa sarki, sai hankalinsa ya dugunzuma ainun, domin ya tabbatar idan Sarki Siyamul Amsar ya yi imani cewa zai karɓi addinin Musulunci, duk shirinsa zai tarwatse na son mallakar birnin Sarirul Aiwan da ya daɗe yana muradi. Yana cikin wannan hali ne wani tunani ya faɗo masa. Tunanin kuwa shine, tun da Sarki Siyamul Amsar umarninsa yake bi ba na jarumi Huzaifal ba, lalle akwai tabbacin burinsa zai iya cika. Sa'ad da ya zo nan a tunaninsa sai ya cika da farin ciki a ransa. Sarki Siyamul Amsar ya katsa shirun da ya wanzu a tsakaninsu ta hanyar buɗe baki ya ce, "Ya kai jarumi Huzaifal, hakika na amince da wannan sharuɗa naka. Matuƙar ‘'ya'yana za su daidaita yadda nake buƙata, amma kuma wani hanzari ba gudu ba. Menene batu a game da cewa su Yarima su ne za su zamo ajalina?" Da jin wannan tambaya sai murmushi ya suɓuce wa jarumi Huzaifar har fararen haƙoransa suka bayyana farare ƙal. Ya dubi Sarki Siyamul Amsar cikin annurin fuska ya ce, "Kada ka damu ya shugabana, ka sani cewa matuƙar kana tare da ni kuma ka yi imani da Ubangijin Musulunci, mahaliccin ƙasai da sammai da abin da ke cikinsu, babu yadda za a yi 'ya'yanka su zamo ajalinka. Yanzu dai abin da za a yi shine ku biyo ni zuwa cikin gidana ku ɗan shaƙata kafin mu san abin da ya kamata, tunda na lura cewa kun gaji ainun, kuma a tsarin addininmu Ubangiji ya umarce mu da mu girmama ma'abota mulki matuƙar ba su hana mu bauta masa ba." Ko da gama faɗin haka sai jarumi Huzaifal ya juya ya shige gaba yana mai kunna kai zuwa cikin gidan, yana mai ya fito su Sarki Siyamul Amsar da hannunsa. Ba tare da ɓata lokaci ba Sarki Siyamul Amsar, Yarima Nazmar, Gimbiya Hulaisa, Boka Zulwal ne a ƙarshe suka bi bayan Huzaifal ya yi musu jagora har zuwa cikin gidan. Da shigarsu zuwa cikin gidan sai suka cika da tsananin mamaki. Abin da ya ba su mamaki shine yadda aka tsara gidan bisa tsari da ƙayatarwa. Gidan yana ɗauke da manyan ɗakuna guda uku masu girma da faɗi, suna da ƙofa ɗaiɗai da tagogi guda biyu. A wani ɗaki ne da ke kallon yamma cikin gidan jarumi Huzaifal ya sauke su Sarki Siyamul Amsar a ciki. Ɗakin cike yake da ƙayatattun kujeru, kuma an shimfiɗe ƙasansa da kilisai masu taushi.
Wani daddaɗan ƙamshi ya mamaye turakar. Bayan jarumi Huzaifal ya sauke su a cikin turakar, sai ya fice daga cikin ɗakin. Jim kaɗan sai gashi ya dawo ɗauke da wani dogon faranti cike da nau'in kayan marmari da gasasshen naman zakanya gami da tatacciyar madarar shanu, ya ajiye a gaban su Sarki Siyamul Amsar a bisa wani ɗan madaidaicin tebur na katako a tsakiyar turakar. Yana ajiye abincin ya dube su ya ce, "Ai sai ku ɗan kimtsa cikinku ko?" Yana gama faɗin hakan sai ya fice daga ɗakin. Sarki Siyamul Amsar da Boka Zilwal suka bi shi da kallo cike da matuƙar mamaki. Ta yaya aka yi har ya sarrafa naman zakanyar da ya farauto a cikin ƙanƙanin lokaci haka? Kuma a ina ma ya samu wannan tatacciyar madarar shanun, alhalin babu wata dabba da ke rayuwa a cikin dajin? Sai da suka kammala kimtsa cikinsu suka huta, sannan aka dunguma gaba ɗaya suka fice daga gidan har jarumi Huzaifal. Suna ficewa ya mayar da ƙofar gidan ya rufe ta ruf. Kawai sai suka ga ya kusanci wani ɓangare a dajin mai tattare da sarƙaƙiya, sai gashi ya janyo wani ingarman doki fari sol mai kyawun launi. Bayan ya hau dokin ne kowa ya hau abin hawansa, sai aka nausa cikin daji aka fara tafiya, dakaru masu rakiya na biye da su. Ana fara wannan tafiya ne jarumi Huzaifal ya ƙi yarda ya jera da kowa face Yarima Nazmar da Gimbiya Hulaisa, yana mai satar kallonsu, fuskarsa cike da annuri. Ana cikin haka ne Yarima Nazmar ya dube shi ya ce, "Ya kai wannan jarumi, a ɗazu da kuna magana da abbana, na ji ka ce akwai wani ubangiji da kake bautawa wanda ya halicci sama da ƙasa bayan abin bautarmu." Ko da jin wannan tambaya sai Huzaifal ya yi murmushi ya dubi Yarima ya ce, "Tabbas akwai wani ubangijin da ya halicci wani tabbas akwai ubangijin da ya halicci duniya da abin da ke cikinta, kuma yake aiwatar da duk abin da ya so. Da a ce za ku gwada neman taimakon ubangijin nawa, da kun kasance jarumai kamar yadda har kullum kuke muradi." Sa'ad da Yarima ya ji amsar wannan tambaya sai ya cika da mamaki ya ce, "Wace hanya zan bi in samu taimakon ubangijinka?" Huzaifal ya ce, "Ai abu ne mai sauƙi, kawai duk sa'ad da wani abu ya taso maka ka ce kana neman taimakon ubangijin gaskiya, ubangijin da ya yi rana da wata, ya yi mutum da aljan, dabba da tsuntsaye, ruwa da iska, ubangijin da babu wani ubangiji bayan shi. A ranka ba tare da ka furta wani ya ji ba. Lallai kai da ‘yar uwarka ina so ku ɓoye min wannan sirri da ke tsakaninmu." Nazmar da ‘yar uwarsa suka ce, "Ai kuwa babu wanda zai san da wannan sirri har sai gaskiyar abin da kake gaya mana ya bayyana." Daga wannan kuma Huzaifal ya shiga ba su da daɗin labarai masu sanyaya nishaɗi da annishuwa. Haka dai aka ci gaba da wannan tafiya babu sassauci. Ana cikin tafiyar ne kwatsam ba zato ba tsammani sai aka hango waɗansu jibga-jibgan mutane masu tsawo da kauri, ƙirar mutanen farko. Yawansu ya kai 5,000, suna da miyagun makamai masu barazanar ga rayuwar mutane da aljan. Nan fa gaba ɗaya dakarun Sarki Siyamul Amsar suka firgice, suka ji tamkar su cika wandunansu da iska. Amma sai suka ga mutanen sun yi musu ƙawanya, suna masu fitowa daga kusurwar dajin. Lokacin da mutanen suka kammala yi musu ƙawanya, sai aka fara kallon kallo daga can, sai aka ga mutanen sun ɗane sun sake bayar da wata 'yar siririyar hanya a tsakiyarsu da mutum zai iya wucewa. Sai ga wani garjejen ƙato ma'abucin kwarjini da ban tsoro ya ratso hanyar, ya fito zuwa gaban mutanen. Ya dubi su Sarki Siyamul Amsar a wulaƙance, sannan ya bushe da mahaukaciyar dariya mai kama da haniniyar doki, sannan Daga bisani ya turɓuna fuska tamkar an aiko masa da saƙon mutuwa. Ya buɗe wawa keken bakinsa mai ɗauke da waɗansu wargatsatsun haƙora a cikinsa marasa kyan gani, cikin kakkausar murya ya ce, "Ya ku waɗannan ƙwari, maza ku sallama kanku zuwa gare ni kafin in zare muku ruhinku daga gangar jikinku." Kafin garjejen ƙaton ya gama rufe bakinsa, jarumi Huzaifal ya tara numfashinsa yana mai cewa, yana mai maida masa da cewa, "Shin wane ne kai, kuma menene nufinka a gare mu?" Garjejen ƙaton ya bushe da dariya a karo na biyu, sannan ya ƙura wa Huzaifal idanu masu kama da garwashin wuta ya ce, "Eh, lallai da kyau, 'yan samari, shin har kana son ka san wane ne ni? To ina so kai da abokan tafiyarka ku yi sani cewa ni ne Sadauki Rauzab, shugaban 'yan ta'addar wannan nahiya baki ɗaya. Amma fa na yaba da jarumtakarka matuƙa bisa ganin yadda ka iya yin magana baki da baki da ni, amma lallai ba zan bar ɗayanku a raye ba." Jarumi Huzaifal ya katse shi da cewa, "Amma idan har ka cika namijin duniya, mu yi faɗa da juna, kuma kada ɗayanmu ya riƙe makami, a gwada 'yar ƙashi. Idan na yi nasara a kanka, na cinye ka da yaƙi. Idan kai ne ka yi nasara ka kashe ni, sai ka kashe sauran abokan tafiyata." Ko da jin abin da Huzaifal ya ce, sai Sadauki Rauzab ya taƙarƙare ya kwarara uban ihu da ya firgita gaba ɗaya jama'ar da ke wajen, ya ce, "Da kyau jarumin ƙwarai, haka ake son namiji da zuciya irin ta manya." Yana gama faɗin hakan sai kawai ya ɗaga hannayensa sama ya falfala da gudu zuwa inda Huzaifal ke tsaye. Duk sa'ad da ya ajiye kabarsa ɗaya sai dai ka ji ƙasa na amsa wa tamkar za ta rubta. To, ni ma dai a nan zan dakata saboda wannan bala'a'en gudun da yake yi wai zai je ga jarumin mazaje wato Huzaifal. Yana gama faɗin haka kawai sai ya ɗaga hannayensa sama ya falfala da gudu zuwa inda Huzaifal ke tsaye. Duk sa'ad da ya ajiye ƙafarsa ɗaya sai dai ka ji ƙasa ta amsa tamkar za ta rubta. Ko daga nan haka sai Huzaifal ya sako daga kan dokinsa yana mai gyara tsayuwarsa gami da dunkula hannayensa biyu. Da isowar Sadauki Rauzub ya kai masa wani wawan naushi a fuska. Huzaifal ya sunkuya, hannun Rauzab ya naushi iska, sannan suka kacame da azababben yaƙi mai matuƙar ban al'ajabi da ban mamaki. Ana fara wannan gumurzu ne fa Huzaifal ya fahimci cewa Rauzub ya fi shi tsagwaron ƙarfin damtse, domin idan ya naushe shi a fuska ko a jiki, inda ya nausa ɗin sai jini ya taru. Huzaifal ya daka tsalle tamkar an harbo shi daga cikin baka, ya daki ƙirjin Rauzub da kafafunsa biyu. Saboda ƙarfin dukan sai da Rauzub ya yi sama tamkar an janye shi daga ƙugiya, ya yi katantanwa a sama sau uku. Cikin gwaninta jarumi Huzaifal ya daka tsalle sama, yana saman ya yi wa Rauzub lugudan naushi sau 10, sannan ya sauka ya faɗo ƙasa a tare. Huzaifal yana mai ɗora ƙafarsa a kan wuyan Rauzub a lokacin da jini ke zuba a hannayensa, a hancinsa da bakinsa, kuma numfashinsa ya fara sarƙewa. Huzaifal ya dube shi ya ce, "Ya kai wannan ɗan ta'adda, ka yi sani cewa matuƙar za ka bayar da gaskiya ga Ubangijina kuma ka daina wannan haramtacciyar sana'a taka, zan ƙyale ka ka ci gaba da rayuwa." Ko da jin haka sai Rauzub ya yi murmushi ƙarfin hali, ya furzar da gudan jini a bakinsa, cikin kakkausar murya ce, "Ai da in yi mubaya'a a gare ka gwara ka kashe ni, domin za a shaida cewa ni jarumi ne." Kafin Rauzub ya gama rufe bakinsa, Huzaifal ya zara takwabinsa ya datse masa wuya. Ko da sauran yaransa suka ga abin da ya faru ga shugabansu, sai suka yi kururuwa suka afka wasu jarumi Huzaifal, aka kacame da masifaffen yaƙi. Sai da aka shafe tsawon sa'a 2 ana wannan yaƙi, sannan Huzaifal Suka samu nasarar hallaka gaba ɗaya yaran Rauzub, a inda kowanne daga cikinsu Rauzub a kashe dakarun rakiya mutum 70. Da yake duhun dare ya fara kawo kai, sai kowa ya sanya wa kansa magani, kuma aka kafa tantuna aka yi kalaci, sai da aka shafe tsawon kwanaki 2 a wannan daji. A iya wannan kwanaki jarumi Huzaifal ya koya wa su Yarima yadda ake yaƙi, kuma bisa mamaki sai gashi suna riƙe duk abin da aka koya musu. Al'amarin da ya yi matuƙar ba wa Sarki Siyamul Amsar mamaki kenan, domin sautari yana koya musu yaƙi amma ba su riƙewa. Da hantsi aka sake yin shiri aka ci gaba da tafiya, sai da suka shafe kwanaki 4 ana keta miyagun dazuzzuka, amma bisa taimakon Ubangiji ba su sake haɗuwa da wani abin cutarwa ba. Sautari idan miyagun dabbobi suka hango su, sai kaga sun tarwatse sun bazama zuwa cikin daji. Al'amarin da ya matuƙar ba wa Sarki Siyamul Amsar da Boka Zilwal mamaki kenan. Abin da ba su sani ba shine kawai tsananin addu'o'in da jarumi Huzaifal ke karantawa ne suka tsare su daga sharrin dabbobin. A iya tsawon wannan kwanaki babu abin da ke tsaida su face idan lokacin yin bacci ya yi ko lokacin gabatar da sallar jarumi Huzaifal. A ranar kwana na 5 ne da yamma sakaliya suka hango gidan Boka Jabarul Sihir a kan tsakiyar wani ƙaton dutse da ba a ganin ƙarshensa. Lokacin da ya zama na saura taku 20 a tsakaninsu, sai kowannensu ya ja linzamin dokinsa ya tsaya, suka sako sannan suka taka da ƙafafunsu suka durfafi gidan suna masu zara makamansu. Da isarsu zuwa bakin ƙofar gidan suka tarar ƙofar ta kasance doguwa mai tsawo da faɗi, kuma an yi ta ne da zallar mulmulallen baƙin ƙarfe. Huzaifal ya matsa kusa da ƙofar ya karanta ayatul kursiyu da tsarkakakken sunayen shugaban halitta Annabi Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yana mai tofa a jikin ƙofar. Sai gashi ya buɗe ƙofar da hannu ɗaya tamkar ya yaye tufafi. Kawai sai ya kunna kai zuwa cikin gidan Sarki Siyamul Amsar, Boka Zilwal, Yarima Nazbar, Gimbiya Hulaisa, dakarun rakiya ne a ƙarshe suka bi bayan su da sauri. Da shigarsu suka tarar da wata tankamemiyar fada ta gaban kwatance. Gaba ɗaya ginin fadar an yi shi ne da zallar farin gilashi. Idan mutum ya kalli ko'ina a fadar sai ya ga hoton surar jikinsa a jikin gilashi. Aƙalla girman fadar ya kai gari guda. Kai tsayawa misalta tsaruwa da ƙawaitar fadar yakan iya zamowa ƙauyanci, sai dai abin da ido ya gani. Wani abin ma idan mutum ya gani bai taɓa gani ko jin sunansa ba. A ɓangaren yamma a fadar, bisa wata matattakala mai hawa 6, aka ajiye wata ƙasaitacciyar karagar mulki ta gaban kwatance. Boka Jabalusulil ne zaune bisa karagar, fuskarsa cike da annuri tamkar wanda aka ba wa mulkin duniya. Boka Jabalusulil ya kasance garjejen ƙato mai tsawo da kauri tamkar toron giwa, duk da kasancewar shekarunsa sun ɗan ja. Kallo ɗaya za ka yi masa ka fahimci cewa ya kasance gwarzon mayaƙi mai tarwatsa maza a filin daga. A wannan lokaci Boka Jabaru Sihir na tsaye ne cikin doguwar alkyabba da aka yi mata cin baki da zaren lu'u-lu'u. A kansa yana sanye da kambun mulki da aka yi shi da zallar zinare, yana walwali da ɗaukar idanun mai kallonsa. Duk inda mutum ya kalla a jikinsa guraye ne da layu na tsafi. Zaune bisa waɗansu ƙayatattun kujeru a fadar 'yan majalisarsa ne na jinsin mutum da aljan, kuma gaba ɗaya fadar kewaye take da waɗansu irin zaratan dakaru masu matuƙar muni da ban tsoro, suna ɗauke da makami masu barazana ga rayuwar bil'adama. Lokacin da Boka Jabal Suhil ya yi arba da su Sarki Siyamul Amsar, sai ya miƙe tsaye zumbul daga kan karagarsa, ya tako matattakal fadar, ya sauko ƙasa yana mai takowa da ƙafafunsa yana kusantar inda suke fuskantarsa.
Inda suke fuskarsa cike da annuri tamkar zai sadu da 'yan uwansa na jini. Ko daga nan hakan sai su jarumi Huzaifar suka dafe kubban takubbansu. Lokacin da ya zamana saura taku 10 tsakaninsu, sai Boka Jabal Suhel ya ja ya tsaya, ya dubi su jarumi Huzaifal, ya bushe da dariyar farin ciki, sannan ya buɗe baki cikin kakkausar murya ya ce: "Lale marhaban da manyan baƙi masu daraja, na daɗe ina jiran zuwan wannan rana mai cike da farin ciki a gare ni. Yanzu sai ku miƙo mini ƙwan sihirin da su Yarima suka ɗauke mini a kogon annoba." Ko da jin wannan batu sai Sarki Siyamul Amsar ya daka masa tsawa ce, "Kai tsohon la'ananne, kai sani cewa baka isa mu damƙa maka ƙwan sihiri ba face ka amince za ka ɗebo mana ruwan ƙoramarka, wanda da shi ne zan warkar da 'ya'yana." Ko da faɗin haka sai Sarki Siyamul Amsar ya zura hannunsa a aljihu, sai gashi ya fito da wani ƙwai mai girma tamkar gwanda. Yayin da Boka Jabaru Suhil ya yi arba da ƙwan sihirin, sai ya taƙarƙare ya kwarara uban ihu. Faruwar hakan ke da wuya sai gaba ɗaya duhun ya yaye, sai ga Boka Jabaru Suhil cikin gagarumar shigar yaƙi, a hannunsa yana riƙe da wata zabgegiyar adda mai tsawo da tsinin tsiya. Ko da ganin hakan sai Sarki Siyamul Amsar ya zara takwabinsa, Boka Zulwal ya yi koyi da shi, suka ruga zuwa kan dakarun fadar. Jarumin Huzaifal kuwa ya zara takwabinsa ya ruga kan Boka Jabarul Sihir, aka kacame da azababben yaƙi. Ana cikin hakan ne sai su Yarima Nazmar suka ga waɗannan miyagun tsuntsaye na ratsowa ta sama fadar tamkar yadda danshi ke ratsa ƙasa, suna dira a gabansu ɗaya bayan ɗaya. Ko da ganin hakan sai Yarima Nazmar da Gimbiya Hulaisa suka falfala da azababben gudu zuwa kan tsuntsayen, suna masu rayawa a zuciyoyinsu cewa muna neman taimakon Ubangijin Musulunci. Ba tare da sun riƙi wani makami ba suka afkawa tsuntsayen da yaƙi. Su kuwa dakarun rakiya sai suka zara makamansu suka tari waɗansu dakaru a fadar da ke ɓangaren yamma, aka yamutse da faɗa. Abu kamar wasa sai gashi jarumi Huzaifal da Boka jarumi da Boka Jabarul Sihir sun shafe tsawon sa'a 5 suna yaƙi ta hanyar kaiwa junan miyagun hare-hare. Lokacin da Boka Jabarul Sihir ya fahimci cewa ya kasa samun nasara akan Huzaifal da ƙarfin damtse, sai ya fara amfani da ƙarfin sihirin tsafi, har ya zamana yana yin amfani da dukkanin sirrukan tsafinsa. Tabbas Boka Jabarul Sihir ya haɗu da gamansa. Da ƙyar da siɗin goshi ya samu nasarar zabgawa Huzaifal naushi a ciki, ya bazar da shi ƙas. Ko da Huzaifal ya fahimci halin da yake ciki, sai ya kira sunan Ubangiji da ƙarfi yana mai neman taimakonsa. Take ya samu wani gagarumin ƙarfi, kawai sai ka ga ya miƙe tsaye zumbur, ya daka tsalle sama tamkar an harba shi daga cikin baka, ya dira kan kafaɗar Jabarul Sihir yana mai rarraba kafaɗunsa cikin zafin nama, ya sanya hannayensa biyu ya murɗe masa wuya, sannan ya dako tsalle ya dira bisa ƙafafunsa cikin gwaninta. A daidai wannan lokaci ne gawar Boka Jabarul Sihir ta faɗi ƙasa rikita, jini ya kwaranya gami da fushi. Nan take gaba ɗaya dakarun da suke yaƙi da su Sarki Siyamul Amsar da dakarunsa suka ƙame suka zama gumaka, kuma komai na fadar ya sandare ya zamana saura tsuntsaye da su Yarima suke yaƙi da su. Nan fa jarumi Huzaifal, Boka Zilwal da Sarki Siyamul Amsar suka zuba idanu suna kallon fafatawar da ake yi, zuciyarsu cike da tsananin mamaki. Babu abin da ya fi ba su mamaki sama da yadda su Yarima Nazmar ke ragargazar tsuntsayen babu sassautawa, a inda zaka ga sun kirɓa wa tsuntsu naushi, sun karya masa ƙafa ko fuka-fuki. Nan fa ya zama na ihu da kururuwar tsuntsaye ya mamaye fadar, jini kuwa ya dinga kwaranya yana malala Tamkar an ɓalla teku. Su kansu su Yarima sun yi matuƙar mamakin irin wannan gagarumin ƙarfi da suka samu. Sai da daƙiƙa 160 ta shuɗe sannan Yarima Nazmar da Gimbiya Hulaisa suka samu nasarar kashe gaba ɗaya tsuntsayen, amma gaba ɗaya jikinsu ya rine da jini tamkar an tsoma su cikin tekun jini. Cikin matuƙar farin ciki Sarki Siyamul Amsar ya ruga zuwa inda 'ya'yansa suke, ya rungume su a ƙirjinsa cikin tsananin farin ciki. Daga can sai Yarima suka janye jikinsu daga na mahaifinsu, suka dube shi suka ce, "Ya abba mu, ka yi sani cewa dukkanin wannan nasara da kaga mun samu akan waɗannan tsuntsaye mun samu taimako ne daga Ubangijin Jarumi Huzaifal. Saboda haka mun yi imani da Ubangijin Musulunci." Ko da jin haka sai Sarki Boka Zilwal da dakarun rakiya suka ce, "Mu ma mun yi imani da Ubangijin Mahalicci." Cikin matuƙar farin ciki Jarumi Huzaifal ya karanta musu kalmar shahada, suka maimaita, suka maimaita. Faruwar hakan ke da wuya sai suka ji gaba ɗaya fadar ta kama girgiza. Ko daga nan hakan sai Huzaifal ya falfala da gudu zuwa ƙofar fita da ke fadar, yana mai yi wa su sarki nuni da su biyo bayansa. Ai kuwa suna kammala fita daga fadar sai gaba ɗaya ginin fadar ya dinga rushewa, kuma gaba ɗaya ya nutse cikin ƙarƙashin ƙasa. Huzaifal ya dube su su duka hudun ya ce, "Yanzu ba mu da buƙatar nemo ruwan ma'ul diya'u don warkar da su Yarima. Imani kaɗai da suka yi da Ubangijin Musulunci ya warkar da su daga lalurar da ke damunsu ta rashin jin magana." Ko daga faɗin haka sai Jarumi Huzaifal ya je ya kama dokinsa ya hau, kowa ya hau nasa, aka ci gaba da tafiya. Sa'ad da makwatarin sallah ya yi sai Jarumi Huzaifal ya yi umarni aka tsaya da tafiya. Bayan an samu ruwa a wata ƙorama an yi alwala. Su Yarima sun sauya tufafin da ke jikinsu, sai Huzaifal ya shige gaba ya yi musu limanci. Sa'ad da su sarki suka ga yana yin ibadar bisa tsari mai ban sha'awa, sai suka ji ƙaunar addini ta ƙara shiga ransu. Bayan an kammala ne aka ɗauki hanya. Yayin da aka isa birnin Sariful Aiwan sai aka kafa tutar Musulunci. Jarumi Huzaifal ya auri wata baiwar Sarki Siyamul Amsar mai suna Zarimat bintu Fannas. Daga wannan rana jama'ar birnin suka kasance cikin farin ciki da kwanciyar hankali. Ya zamana babu manyan jarumai kamar su Yarima Nazmar da sanin ilimin addinin Musulunci. Ƙarshe, alhamdulillah. Daga mai ɗebe muku kewa a kullum, Najib Ishaq Sale, nake cewa masu sauraro, a nan wannan littafi ya zo ƙarshe, wato mai suna Kogon Annoba. Da fatan littafin kun ji daɗin shi kuma ya ƙayatar da ku. Sannan kuma ina muku albishirin cewa za mu shiga wani ƙayataccen littafi mai suna, to shikenan dai bari in faɗa muku sunan shi, Barauniyar Amarya. Littafin na Hausa ne amma yana da daɗi sosai. Ku biyo ni a littafin don ku ji me Barauniyar Amarya take yi a ciki ne.
Domin samun wasu littattafan, za ku iya samuna ta wannan namban 08065966036. Sai an jima, bisalam.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube.